Barka da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. So kamar yadda kuke gani, insha Allah a cikin wannan bidiyon, step by step zan nuna muku yadda za ku buga game ɗin Wave Wallet, ko in ce yadda ake claiming ɗin point ɗin shi. Bayan yadda ake claiming kuma da yadda ake staking. Bayan yadda ake staking kuma da yadda ake samun wani point nasu wanda suka ce za su yi amfani da shi wajen raba airdrop ɗinsu. Okay? So da farko mutum zai buɗe wallet ɗin shi na Wave Wallet. Kar ku manta, idan har mutum bai fara mining ɗin shi ba, ka zo ka duba link ɗin shi a cikin Telegram group namu na matasan crypto. Idan ka zo ka duba, in ka shiga cikin group ɗin, gashi nan, in kai searching ɗin shi in baka ciki, za ka yi searching ɗin shi. In kai searching ɗin shi, in ya fito, kai pinning ɗin shi kamar yadda kuka ga na yi pinning ɗin wayannan. Za ku ga cewa duk sanda aka yi message, wayannan message ne suke canjawa, amma wayannan suna nan a nan gurin. Yanda za ka yi pinning ɗin shi, idan ka kalle shi haka cikin abun ɗinka, za ka danne kansa ne like kamar wannan. In ka danne kan shi, good ɗin nan ya fito, sai ka zo ka danna taɓa wayannan abu ukun, sai ka danna nan gurin. Kana danna nan za ka ga yayi pinning, ka ga ya shigo cikin layin wayanda na yi pinning. So amma zan cire shi saboda pinning ɗin guda uku ake, ba a pinning sama da guda uku. Da haka zan cire shi in mayar da wannan. Okay? So haka ake pinning. So idan ka yi pinning ɗin shi, insha Allahu za ka ga ya tsaya maka a cikin wayan nan. In ka ga zan sake pinning ɗin wannan. So okay, na yi unpinning ɗin shi. So ba matsala dai. So idan ka tashi, in ka zo ka yi searching ka shigo, so in kana neman Wave Wallet ɗin nan, sai ka taɓa kan rubutun nan nan gurin. Sai ka taɓa kan nan. Idan ka taɓa nan, in ka zo sai ka taɓa nan gurin da aka saka link ɗin nan. Okay, in ma a YouTube kuke kallo na, za ka yi duba description ɗin, zan iya ajiye muku shi. So idan ka zo ka taɓa cikin link ɗin nan, sai ka yi wa ƙasa. So idan ka yi wa ƙasa kana duba a hankali, za ka kalli logon Wave Wallet a gurin. So sai ka taɓa, sai ka shiga. Kun gane ai? So idan ka zo sai ka dinga scrolling a hankali, za ka samu link ɗin Wave Wallet a gurin nan cikin sauƙi kuma za ka same shi insha Allahu. So kamar yadda kuke gani, ko irin wayan nan ko wannan abunan link ɗin ka zo ka samu. To idan ka duba cikin link ɗin, za ka ga wani Wave Wallet. In ka tsaya ka natsu, za ka iya ganin na Wave Wallet. Misali yanzu ga shi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga nan link ɗin Wave Wallet ga shi nan. Kun gan shi nan? So idan ka zo kawai, in ka zo sai ka shiga, sai ka taɓa. Idan kuma ka ga zai baka wahala, ka duba description ɗin bidiyon nan kawai. Okay? Ko kuma ka tambaya cikin wancan group ɗin. Tunda akwai discussion group da yake a buɗe, sai mu baka shi. Okay? So idan ka zo ko ta nan ɗin ne ma ka taɓa, zai buɗe maka Wave Wallet naka kamar yadda kuke gani ya buɗe mun nawa. So idan ka shigo, na nuna yadda ake registration. Registration ɗin shi ba wahala. In ka shigo zai nuna maka wani gurin da za ka create wallet ne. In ka taɓa zai nuna maka passphrase, sai ka yi screenshot ɗinsu. In ka yi screenshot ɗinsu ka danna create, kawai za ka ga ya shigo da kai kamar yadda ya shigo da kai na wannan. Sai dai kuma shi ƙa'idan shi, dole sai ka saka masa gas fee kafin ka fara mining ɗin shi. Yana buƙatar gas fee na Sui. Sui ɗin nan yana nan a 0.8 something ko 0.9 ne ma, ban san yanzu price ɗin shi ba. Da yake ba stable coin ba ne. So ana siyan na dala ɗaya ne aƙalla kafin ka fara wannan mining. That's 1,600, amma za ka iya siyan Sui guda ɗaya bai kai haka ba. Muna sayar da shi 1,400 zuwa da 350. Okay? So idan ka zo, abin da nake son fara nuna muku a nan masu muhimmanci, na farko na ce zan nuna inda ake yin staking. And then kuma abu na biyu, zan nuna muku wannan score ɗin yana da amfani sosai yanda za ku samu shi. Kun gan shi nan? Wannan score ɗin yana da amfani sosai. Bari mu taɓa ku ga abin da suka ce a kan shi. So idan kuka duba a nan gurin, ga abin da suka ce akan wannan score ɗin. What is Wave Point? Suka ce Wave Point are used to measure user activities. Kun gane? So za su yi amfani da shi don su auna yawan activities ɗin user da wallet ɗinsu. Kun gane? Will be an important criteria for receiving future airdrop. Okay? Zai zama abu mafi muhimmanci ko kuma abin da za su duba wajen ba da airdrop ɗinsu na nan gaba masu zuwa. Airdrop ɗin da za su raba kyautar airdrop masu zuwa na nan gaba. So don haka kaga kenan yanzu yana buƙatar, yana da kyau ace kana ajiye da shi saboda abun nan ɗin shi. So ina za a tara shi wannan Wave Point ɗin? So shi Wave Point ɗin nan, idan kuka duba, idan muka yo ƙasa, za ku kalli ga nan gun da ake tara shi. Na farko, ko ka je ka yi playing ɗin game ɗin nan, duk playing game za ka samu guda 20, ko kuma ka zo ka shiga Lucky Wheel. So Lucky Wheel an fi samun shi. Lucky Wheel ɗin nan wani guri ne da za ka je kaman something like kaman caca ne. Za ka yi ba da wannan ocean ɗin naka ne, ko in kai sa'a ka yi winning ɗin NFT, ko kuma ka yi winning ɗin Sui, ko ka yi winning ɗin menene na ukun ne. So point ɗinka za ka bayar.
So amma tun da dai point ɗin ba kuɗi ka sa ka siye shi ba, wannan ba zai taɓa zama caca ba. Ok, kun fahimta? So point ɗin ba kuɗi ka sa ka siye shi ba, don haka ba ma tunanin wannan zai zama caca. Da ace kuɗi kake sawa ka je ka buga wheel ɗin nan, sai mu kira shi caca kai tsaye. So amma kuma dai yana kamanceceniya da caca saboda abin da ake yi abun ɗin, idan ka sa shi Sui ɗin ne, idan aka buga in baka samu ba, za su karɓi wannan Sui ɗin da ka, wannan wave point ɗin da ka sa, ocean ɗin kenan. So wannan ocean ɗin, kamar yadda kuke gani, nan gurin ake shiga shi kuma ake farming ɗin shi. Idan ka taɓa nan gurin, za ka dinga claiming ɗin shi. Idan sabon account ne, after 2 hour yake tsayawa. Ok, so ga gurin upgrade ɗin shi da za ka mai da shi 3 hour, 6 hour. Yanzu ka ga nawa 24 hour yake tsayawa. Ɗazun nan da safe na yi claiming ɗin shi guda 150. So kar ku manta na yi boosting ɗin nan, na yi na nan. Boosting ɗin nan gurin yana cin kusan point 4,000 kuma na yi boosting ɗin shi. Don already in ba dan wannan boosting ɗin ba, da account ɗina ya fi ƙarfin 12,000 ma yanzu. Dan sai da na je kusan 7,000, amma da na zo na fara wannan abun ɗin, sai da na dawo da account ɗina 3,500 ko 3,200 ne. Dan bugun farko na yi wannan boosting ɗin, da na kalli ya je boosting ɗin da sai na sa 2,000 in yi boosting, na daina yi. So sai da na tara 7,000 na zo na ƙarasa wannan boosting ɗin. So idan ka taɓa nan gurin, za ka ga last boosting ɗina, za ka ga max level ɗina na kai shi. So yanzu na gama kai shi, na ƙure shi. So nan kuma da Sui ake boosting ɗin shi. Nan yana cin kusan Sui guda takwas ko shi ma ake kai shi ƙarshe. So abin da za ka yi a nan gurin idan baka da referral, so nan gurin shine inda za ka boost mining ɗinka. Misali, ana samun guda ɗaya duk awa 2, kai kuma za ka iya kuma samun guda uku ko guda hurhuɗu ma duk awa biyu biyu. So idan ya taru ya kai guda 20, nan za ka shigo ka yi boosting ɗin shi zuwa awa, ya koma awa 3 zuwa awa 4 har zuwa awa 6 har 24 hour. Duk ta nan gurin ake boosting ɗin wannan adadin tsayawar tasa. Yanzu kamar nawa na ga 24 hour yake tsayawa. So nan gurin kuma Sui ake sawa, sai ka sa Sui a wallet ɗinka za ka yi wannan boosting ɗin. Wannan boosting ɗin na kuɗi ne gaskiya. So idan mutane suna samun 05 guda ɗaya duk awa 2, kai za ka kuma samun guda uku duk awa 2 idan ka gama boosting ɗin gurin can. Amma yana cin kusan dala 6 ko 7. So wannan ra'ayinka ne in ka ga dama ka yi. Ok, sai gurin major ɗin nan. Gurin major ɗin nan kaman wani task ne wanda za ka zo ka ɗan yi sau ɗaya, shi kenan. Kuma kamar yadda kuke sani, genuine airdrop ne, ba ruwansu da saka task na wasu airdrop. Iya nasu suke sakawa. Nan gurin shi ake taɓawa a ɗauki referral code inda za ka je ka gayyato wasu. Ok, so idan muka zo nan gurin kuma, ga nan abin da ake cewa mission ɗin nan, shine kamar task ɗinsu inda za ka yi joining ɗin abunan Discord ɗinsu, Twitter su, web Telegram ɗinsu da kuma abunan ɗinsu. Shi kenan, ba abin da za ka ƙara yi bayan wannan. Shine iya task ɗinsu, kuma ba sa sa task ɗin wani project. Da haka wannan project ne special project ne. So abin da muka zo nuna a nan shine bayan mun nuna wannan score ɗin. So kamar yadda kuke gani, score ɗin nan, kamar yadda nace, yana da muhimmanci. Idan har kana da wannan ocean da yawa ɗin, ka zo ka ɗan buga lucky wheel ɗin nan ka ɗan samu score ɗin nan. Kamar yadda suka faɗa cewa da shi za su gani wajen gane cewa user activities ɗinsu, su bashi airdrop. Kuma airdrop ɗinsu kun san da Sui suke bayarwa, mafi yawa Sui suke bayarwa. Ba ocean ɗin nan ba, Sui suke bayarwa. Asalin coin ɗin wanda muke turowa as gas fee ɗin wannan shi suke bayarwa. Kuma shi ɗin nan suka baka, kana iya cire shi ka sayar da kayanka. So idan ka zo nan gurin, za ka taɓa gurin lucky wheel ɗin nan, za ka gani kamar yadda kuka gani akwai lucky wheel wanda za a yi na one piece wheel. So za a iya baka, bari muga na yi participating yauwa. So abin da suka saka a wannan lucky wheel ɗin, sun saka Sui guda 3,500. Kun ga Sui guda 3,500 ya fi ƙarfin dala 3,000. Ok, suka sa shi a pool ɗin. So winning tickets. So za su yi winning ticket ɗin guda 700. Mutum 700 ne za su ci wannan Sui guda 3,000 da wani abu ɗin nan. Mutum 700 ne za su same shi. Ok, so ga adadin mutanen da suka yi participating kuma. Mutanen da suka yi participating, total participant shine mutum 7,997 su suka yi participating. So idan kana so ka yi participating, kai ma nan za ka taɓa. So idan ka taɓa, ok, sau ɗaya ake participating. Already ni kuma na riga na yi participating. So kun ga tunda na riga na yi participating, zai wahala in ƙara taɓa gurin na yi. So amma bari mu je next na biyu. Idan na biyun ya buɗe, duka yanda aka yi na wancan haka ake participating. To ga wannan. Shi ma wannan idan ka taɓa shi, za ka kalli cewa Sui ne guda 500. Shi kuma mutum 50 za a rabawa. So ga yanda ake participating, za ka taɓa nan gurin shi ma. So idan ka taɓa nan gurin, so wannan abun za ta fito maka, Cloudflare. So za ta fito, za ta ɗan yi searching nata, sai ka danna ticking. So idan ka danna ticking nata, sai ka ɗan jira ta. So idan ka shigo nan gurin, kamar yadda kuke gani, za ka ba da wannan guda 10.
So Ocean guda 10. So zan ƙara participating, duk da ma na yi, amma zan ƙara yi. Kamar yadda kuke gani, za su cire guda 10 a can a balance ɗinka. So kana participating, shikenan, za ku kalli ya nuna maka ka yi participating, za ka iya winning ɗin Sui ɗin nan, shikenan. So kana participating a wannan, kana iya zuwa nan na ƙasa, shi kuma NFT za a yi winning. NFT ne guda biyu za a yi winning a gurin. So amma ka duba, mutane 8,300 ne da ɗaya suka yi participating. So kuma mutum biyu ne za su yi winning a ciki. So sai ka danna buy. So idan ka danna buy ɗin, shi ma wannan Cloudflare ɗin nan za ta fito, sai ka danna clicking nata. Idan ka danna clicking nata, za ta nuna maka wani ɗan captcha wanda za ka kama shi, ka ja shi, ka daidaita shi. Da ka daidaita shi, shi ma shi kenan. So shine ɗazu ban nuna muku ba, na ɗan dakatar da bidiyon na wuce wajen. So amma ga shi yanzu zan nuna shi kamar yadda kuke gani. So idan ka zo za ka ɗaura hannunka ne, sai ka ɗan jawo shi ka daidaita shi kamar yadda kuke ganin wannan, yadda nake daidaita shi na haka. So haka za ka mishi, shi kenan zai kawo ka. Shi ma akwai, za ka iya siyan ticket biyu, ticket uku. Misali in ka danna plus ɗin nan, haka za ka sayi ticket biyu. So za a ɗauki guda 20. So idan ka danna buy ɗin nan, so ka na sayi ticket uku kenan ɗin da wannan ɗazu ma na sa 10. So ka ga na sayi ticket guda uku. So wannan shine zan iya winning ɗin NFT ɗin nan. So idan ka zo nan gurin, shi ma nan gashi nan, za ku ga NFT ne guda ɗaya, shi kuma za ka ga mutum 500 da wani abu ne suka yi participating. To nan ma kai ma kana iya participating kai ma. Idan har kana da enough Sui fa, ban ce ka zo kai ta zuba Sui ɗinka ba, a'a, kawai just ka ɗan yi participating nan ko da sau biyu, ka ɗan samu point ɗin. So saboda sun ce yawan point ɗin shi za su duba wajen ba da airdrop ɗinsu. To ba wai airdrop ɗinsu shine asalin wannan coin da kake mining. So akwai kyautar da za su yi shi kuma ma wanda suka fi yawan activities a wallet ɗin. So wannan shine yanda za ka bi don ka samu. So nan kuma kun ga da Sui ake shiga. So ba a shiga da ƙasa da 0.2 Sui. Kun gane? So shine za ka yi participating. Misali yanzu zan iya saka 0.2 Sui ɗin nan na shiga tunda ina da Sui a wallet ɗina. So wannan shine, kuma yawan participating ɗin suna sa a baka kyautan Sui ɗin ma. So kun gani? So kun ga duka na yi participating a ciki. So shi kenan, yanzu ko banzarta ko da ban yi winning ba, zan samu score ɗin can. Score ɗin can da nake target zan same shi. Idan kuka duba yanzu ina da 1,800. To daga nan zuwa gobe idan suka yi abunan, wanda suka ci suka ba su kyautar su, to ni ko ban ci ba zan samu wannan score guda 250 ɗin zai ƙaru mun a nan gurin. So haka ake participating. So sai mu zo gurin staking. Staking kuma gashi nan a nan gurin shi ma. Idan kuka taɓa gurin staking ɗin, kuna zuwa za ku kalla. Gashi nan gurin staking ɗin ma ya rarraba kusan kala uku. So idan ka taɓa dai, gashi abin da za mu yi staking na Wave ɗin nan, Wave coin. So akwai gurin staking up to 100% daily per NFT stake. So idan har ka taɓa winning ɗin wani NFT ɗin inda muka yi participating yanzu. Akwai NFT da muka yi participating, ai muka yi participating Sui guda 10, wanda shi kuma NFT ne guda biyu za ku ga. So idan ka taɓa yin winning ɗin wani NFT ɗin, misali idan ka taɓa winning NFT ɗin, kun san wallet ne, wallet kuma dama gurin ajiyar token ne da NFT. So ga gurin NFT, ga na token. So idan muka taɓa gurin NFT, da na taɓa winning, za ku ga NFT na guda ɗaya a nan gurin. To abin da ake nufi a nan gurin staking ɗin, idan ka taɓa winning ɗin wani NFT ɗin, to za ka yi staking ɗinsa, shi ma za a baka up to 100% daily per NFT stake. So nan kuma sai na biyu kuma Wave coin. So na uku kuma Ocean ɗin nan kenan. Na uku kuma shine Sui. Duka za ka iya staking ɗinsu. So nan gurin kun ga yanzu Ocean ɗin nan da muke mining shi za mu yi staking. Kamar yadda kuke gani, mutum ya shigo zai taɓa gurin stake ɗin. So idan ka taɓa gurin stake ɗin, stake ɗin duration ɗinsa kwana 7 ne. So amma kuma percentage ɗin shi, kun ga profit ɗin shi za ka samu 15%. So kun gani ina da kusan 6,100 da guda 77. So idan zan yi participate ɗin shi, bari ku kalli 15% ɗin shi in a week, abin da za su bani a sati. Misali kai ma mai ƙaramin taƙi ace kana da guda 100, kun kalla abin da za su bani, guda 6,000 nan, guda 900 za su bani a sati. So kun ga kenan yanzu idan aka raba guda 900 divide by seven, divide by seven, za ku ga cewa a kullum ina samun guda 120 a staking reward. To misali 120 ɗin nan ina samu a mining ɗina kuma guda 150 plus 150, za ku ga abin da nake samu plus 150. Za ku ga abin da nake samu yanzu na Sui zai koma guda 278 kullum. Tunda kun ga staking guda 128, sannan kuma abin ɗina guda 150. So idan kana da guda ɗarin kama haka ko guda 100 ne da kai, za ka iya zuwa kai staking ɗinsu. 15% of 100, guda 100, za a baka guda 15 kullum. So kuyi ƙoƙari ku zo kowa ya staking ɗin nashi na kwana 7 ne, in ya ƙare ka sake staking ɗin shi. So ni already za ku ga zan yi staking ɗin nawa gaba ɗaya. Za ku ga cewa 6077.93 .9375.
Dukka zan yi staking ɗin shi kamar yadda kuke gani. Kun ga na saka shi gaba ɗaya na kwana 7 kuma zan yi staking ɗin shi, sai ka danna stake ɗin nan. So kana danna stake, za ku ga kamar yadda kuke gani zai tafi staking. So kun kalla, an error, please try again later. So za mu sake gwadawa, idan bai yi ba zai nuna maka wannan an error ɗin. So sai ka sake gwadawa. So sai ka sake sakawa stake. So haka za mu yi har sai yayi. So bari in cire wancan na point after point ɗin nan mu gani ko shi yake ba mu matsala. Sai mu bar shi kawai 6,077. Okay. So haka dai za ku dinga gwadawa. Wataƙila an ɗan yi wa abun ɗin nasu nauyi. So amma haka za a dinga gwadawa har yayi. Bari in tsayar da bidiyon ci gaba da gwadawa, in yayi kawai sai mu. Okay, sorry. Abin da suke buƙata idan ka tashi kai staking ɗin shi daidai. Misali kun ga na sa ɗari dubu shida da ƙwaya saba'in da bakwai. So shi yake nuna error ɗin nan YY. To amma da na goge na mai da shi 6,000 daidai sai ya ɗauka. Misali idan kana da 1,100 kawai kai staking ɗin 1,000 daidai. Kun gane ai? Idan ka tashi kai staking ɗin 1,000 daidai. To yanzu bari mu sake stake more ɗin nan mu ga, tunda ina da sauran guda 47. So bari in sake staking ɗin guda 40 ɗin mu gani ko zai tafi stake ɗin. Bari mu gwada saka 47 ɗin mu gani ko zai yi. So gashi nan, bari mu gani. Kun kalla ya tafi sosai, successful ya tafi. So haka ake staking ɗin shi. Idan ka stake za ka ga gashi nan yana tara maka ruwa ɗin staking ɗinka. So haka za ku dinga samu. So gashi nan dai. So anya ma ba wave point ma ba ku suke tarawa? Dan na ga alaman logon wave point ɗin ne. So ta iya yiwuwa a nan gurin ma za mu samu shi asalin wave token ɗin nasu. Wave token ɗin nasu ta iya yiwuwa a gurin stake ɗin nan za a same shi. So gashi nan restake. So wannan shine hanyar da ake staking. Ko guda nawa ne da kai ka zo kai staking ɗin shi. So amma abin da na fahimta gaskiya project ɗin nan zai ba da alkhairi in sha Allahu guys. Ayi ƙoƙari ayi staking ɗin shi. Duk wanda yake da shi kar ya bar shi, ko guda biyar ne da kai ka je kai staking ɗin su. So na kwana 7 ɗin za ka samu wani adadi wanda za a ƙara maka shi. Za ku ga yanzu account ɗina babu shi. So in sha Allahu daga nan zuwa rana ita yau za mu sake yin staking ɗin shi. Allah ya sa mu dace.